To ka sauko da shi. To siddiqiya wani matsayi ne da ba kowa yake kaiwa gare shi ba sai wanda ya kai matuƙa gaya ƙololuwa wajen gaskata abin da ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya riƙa ganin abin da Annabi yake ba da horo da shi da umarni kamar ma gashi yana ganin abin kurukuru. In yau za ka ji a tare da kai duk wani umarni da Annabi yake baka ake karanta maka a hadisansa, cikin Sahih Bukhari Annabi ya ce kaza, Sahih Muslim Annabi ya ce kaza, ka riƙa jin kamar Annabi ne tsaye gaban ka yana cewa yi kaza bar kaza, yi kaza bar kaza, to ka ɗau hanya. Na san wani abu ne da wahala a yadda ake jin ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce Annabi na tsaye gaban ka ya ce wane yi kaza, Mubarak tashi daga nan koma can baya, a guje za ka koma baya. To saboda me? Saboda shi ne gaban ka yake ma magana. To amma da yake hadisai wane ne ya ji daga wane daga wane daga wane aka ce Annabi ya faɗa, sai ka yi lakwas, sai ka ce ba wani fassara ɗaya malamai suka yi mata, sai ka shiga lalibe. To muƙamin siddiƙiya kana jin abin kamar kana ganin mai maka abin, shine a muƙamin ihsani tsakanin bawa da Allah. Ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kai muƙamin mushahada, bautar Allah kake kamar yana ga sanda kake bautar kana ganin sa, gashi a tsaye yana ga ya kake sallah, ya kake min sallar, ya za ka yi sallah a ce Allah yana gaban ka yana kallon kana kallon sa. Babu shakka duk wata sunna sai ka tuno ta, ka yi ta a sallar nan, saboda mai aljanna da wuta din shine a gaban ka, mai karɓa din shine kake gani yana ganin ka. Shi ne aka ce in baka kai matakin mushahada ba to alal aƙalla ka sa matakin muraqaba a zuciyarka, ka ji cewa kai baka ga to fa shi yana ganin ka. To wannan duka yana nuna maka cewa gani baka haɗa shi da ji. To duk wanda gani bai masa amfani ba to ka gaya mai yadda ji zai amfani shi. Shi yasa nan ya ce maka man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhnihi. Awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan aw marratayn thumma la yatubuna wa lahum yadhakkarun. Awala yarawna, wai ba sa gani? Ba sa gani da ido cewa duk shekara sai an fitine su sau ɗaya sau biyu, amma ba sa tuba, ba sa wa'azantuwa. To ƙarewar gafala kenan, ƙololuwar gafala. Kaga ƙololuwar mataki na ilimi na samun yaƙini shine gani da ido. To an kai ƙololuwar an nuna maka amma baka wa'azantu ba. To ka gaya min yadda wa'azi da baki zai maka amfani. A tsaye ana gaya maka ayoyi kana sauraron su, gashi Allah ya nuna maka abin da ido, amma baka wa'azantu ba. Wannan shine abin da yake nufi a nan, man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhunihi. Saboda matakin ji ƙasa yake da matakin gani. To kai an nuna maka matakin ganin gashi ɓaro-ɓaro amma bai maka amfani ba. Wannan shine halin da al'ummar mu ta shiga a yau. Al'ummar mu halin da ta shiga a yau. Abubuwa da yawa Allah ya nuna mana ƙarara mun gani, amma ya ƙi zama darasi. Ya ƙi zama darasi. Wanda duk yake riƙe da wani madafan iko a wannan ƙasar a yau, Allah ya nuna masa isharori, ya nuna masa abubuwa ƙarara ya gani irin yadda aka tafi ake nufar inda za a je gaba ɗaya a halaka. Al'umma kullum tana ƙara dilmiya cikin duhu, amma ko gezau, ko gezau, harkar gaban su kawai suke. Ya za a tara kuɗi, ya za a tattara kuɗi ta kowace hanya. Kawai mutum interest ɗinsa ya sani. Ko meye zai faru ya je ya faru, shi dai a bashi. A bashi abin da ba zai iya samun ma inda zai mori abin ba. Ka tara kuɗi, ka tara arziki, inda za ka zo ka ci arzikin ka ji daɗi, ya ruguje, ya lalace, ba tsaro, ba zaman lafiya, ba ta ina za ka ji daɗin kuɗin? Ka ce za ka gudu Turai? Ka je can ka ci, in ƙasar ta kama da wuta kai ka gudu Ingila ko ka gudu ina. To kana zuwa can ka fara facaka da kuɗin kama ka zasu.
Ina ka samu wannan kuɗin? Su can ba Najeriya ba ne. Duk ƙasashen Turawa da ka je kana wani nuna kai mai kuɗi ne, ba su san sana'arka ba, ba ɗan kasuwa ba ne, san kamfanonin da kake da su ba. Kawai aga kana sayen manya-manyan motoci, kana gina manya-manyan gine-gine, wallahi za su kama ka. Za su kama ka. To kaga ka tara kuɗin, in ka je can ba za ka iya cinsa ba, almajiri za ka rayu. Kana ga kuɗin baka isa ka fito ka yi musu cin gadara ba. To me amfanin ka tara su? In kai ɗan arewa ne, ka saci kuɗin ɗan arewa, aka rusa arewar da kai, za ka koma kudu ne su baka ka ci kuɗin? Za ka je kudu ne ka zauna a tsakiyarsu su ƙyale ka ka ci kuɗin? Rana ɗaya za su yanka ka, su kwashe abin da suka ke da shi. Saboda haka in koma ina zai za ka dawo cikin ‘yan uwanka ne. Biladi wa in jarat alayya azizatun wa qaumi wa in dannu alayya kiram. Duk inda ka je ƙasarka ita ce ƙasarka, jama'arka su ne jama'arka. To an haɗa kai da kai, an haɗa baki da kai, an rusa yankin naka, an rusa ƙasarka, an lalata ta. Kai saboda kawai a baka kuɗi, mayan kuɗi. Ina za ka kai shi? A bashi biliyan, a bashi ƙara masa biliyan, a ƙara masa biliyan, ina za ka kai su? Saboda ka gama tarawar ka zo ka rasa ina za ka ci kuɗin ka more. Duk wanda ya saci kuɗi ya gudu Turai, to ya gudu, ɗan gudun hijira ne. Ka samu kuɗi ka zama ɗan gudun hijira, me aka yi kenan? Ina jin daɗi? Ka samu kuɗin ka tara amma ka koma ɗan gudun hijira. Kana rakuɓe rakuɓe. To duk wata aya da Allah zai nuna mu, zai nuna, ya nuna mana, amma mun kasa wa'azantuwa. To ka gaya min wanda ya gani da idansa, aka yi yau, aka yi gobe, aka yi jibi, kullum kuma ana ta nuna masa. Wa ma nurihim min ayatin illa hiya akbar min ukhtiha. Duk wanda za a nuna maka ayar sai ta fita ba ta jiya. Duk wanda za a nuna maka sai ta fita jiya, amma baka wa'azantu ba. Ka gaya min yadda wa'azin wani malami akan mimbari ko a masallacinsa, akan kujerarsa ko a rediyo zai yi tasiri akan wannan da ya gani da idansa. Allah ya sani duk masu faɗa, masu jan hankali, masu faɗakarwa suna yi. Ba a yi duk sanda ka je masallacin huɗu ba za ka ji ana tambihi, ana gaya mutane Allah, ana gaya mutane su guji saɓa wa Allah, su guji cin amana, su guji ha'inci, su guji kaza, su guji, ana ta faɗa. Kuma mutane suna ga tasirin abin yadda yake mara kyau, baƙin tasiri, amma duk da haka ba a amfana ba. To duk wanda gani da ido bai masa amfani ba, to wa'azi da jan hankali da waye duk ba zai masa amfani ba. Shine ma'anar man lam yantafi bi ainihi lam yantafi bi udhunihi. Wanda ido bai masa amfani ba, to kunne ma ba zai amfane shi ba. Sannan malai ya ce lil abdi sitrun bainahu wa bain Allah wa sitrun bainahu wa bainan nas. Bawa yana da wato shamaki, sitira da Ubangiji yake masa, shi tsakaninsa da shi ya masa sitira. Sannan akwai sitira da bawa yake masa, da Allah yake masa tsakaninsa da mutane. Yana yi wa Allah ba daidai ba, Allah yana rufa masa asiri. Haka nan yana lulluɓe masa mutuncinsa a idon mutane. Allah ya san duk abin da yake yi ba daidai ba, Allah ya sani. Amma ya bar shi yana yawo a cikin mutane. Wataƙila ana ci gaba da ganin darajarsa, ana ci gaba da ganin kimarsa, ana ba shi girma, ana ba shi matsayi. To duk ran da ya ce zai keta wannan suturar da take tsakaninsa da Allah, to Allah sai ya keta tsasarsa tsakaninsa da mutane. Annabi yana cewa kullu ummati mu'afa illa al-mujahirin. Duka al'ummata Allah yana musu afuwa. Duk al'ummata Allah yana musu afuwa. Sai waɗanda suke bayyana laifi su fito su yi, su ce sun yi ɗin, ko ma su diga alfahari suna gadara da laifuffukan da suke yi, ba kunya ba tsoron Allah. To waɗannan in Allah zai yi wa kowa afuwa ban da su. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ya ce yana daga cikin aljihar, Bayyana laifi, mutum ya yi laifi cikin dare, daga shi sai Allah, Allah ya kwana Allah yana suturta shi, amma da safe ya fito a cikin majalisa, cikin abokansa, daga cika baki, jiya yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, ya ba da labari, yana fankama da wannan, yana takama. Ya ce ya kwana Allah yana suturta shi, ya waye gari yana kwaye wa kansa wannan suturar da Allah ya masa. To wannan Allah subhanahu wataala ba zai ƙyale shi ba in yayi wa kowa afuwa ban da shi. Saboda haka duk suturar da Ubangiji ya sa wa bawansa, to yayi ƙoƙari ya kiyaye Allah a cikin wannan. Me yasa Ubangiji subhanahu wataala ya fallasa munafikai? Ya fallasa munafikai, ya saukar da ayoyin da suka riƙa tona musu asiri, wa minhum wa minhum wa minhum, cikin suratul Tauba. Allah ya tsiraita su ta yadda da an gansu za a gane su daga ayyukansu. Saboda me? Saboda sun keta alfarmar da take tsakaninsu da Ubangiji. Shi yasa aka ce kowa ana kiyaye masa mutuncinsa, amma banda fasikin da yake fitowa yana nuna fasikancinsa a fili. Shi babu ma giba tare da shi. Game da Sayyidina Umar yake cewa laysa li fajirin ghiba. Babu giba a ce wannan fajiri ne mai bayyana fajircinsa, fasikancinsa. To an zo ana faɗar irin ashararancin da yake, ba giba saki ba. Saboda me? Saboda shi ya fara fallasa kansa, shi ya fara nuna wa mutane kalarsa. Don haka dan an faɗi cewa kaza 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 yake yi, shi ya fara nuna mutane abin da yake yi. Al-Hasan al-Basri da Ibrahim At-Taimi daga cikin tabi'ai suna faɗin cewa mutane uku babu giba tare da su. Saboda me? Saboda sun keta suturar da ke tsakaninsu da Allah. Su ce al-imamul kha'in ko az-zalim, shugaba az-zalimi, shugaba maci amana, shugaba maci amana. To wannan babu giba tare da shi, al-imamul kha'in. Haka al-Hasan al-Basri ya ce. Sannan ya ce wa sahibu hawan yad'u ila hawa, da ɗan bid'ar da yake kiran mutane zuwa ga bid'arsa, mutumin da yake tallar bid'a, yake ƙasasa mutane, yake kiran mutane, yake kwaɗaitar da mutane akan bid'arsa, wanda babu giba a kansa. A fito a faɗi laifuffukansa, a faɗi abubuwan da yake yi wa mutane saboda a gargaɗi mutane a kansa. Sannan wal fasiqul mu'linu fisqahu, da fasikin da yake yin fasikancinsa a fili baya ɓoyewa. Wannan yana nan cikin Kitabun Zuhd na Imam Ahmad. Haka na Ibrahim Taimi yake cewa thalathatun laysa lahum ghiba, tun uku babu giba a kansu: az-zalimu wal fasiqu wa sahibul bid'ati. Az-zalimi da yake azzalimi ne, a gaya wa mutane zaluncinsa saboda mutane su guji kar su fada cikin komarsa. Duk wanda ya shahara da zalunci, to mutane su san shi a matsayinsa azzalimi, kada ya je ya cuci wasu ba su sani ba. Ce da mutumin da yake azzalimi, da fasikin da yake bayyana fasikancinsa, sannan da ɗan bid'a wanda yake tallar bid'arsa, su ma duka a fallasa su, a tona musu asiri, a faɗi abin da suke yi. Haka nan a wata ruwayar shi Ibrahim Taimi yake cewa salasun kanu la ya'uddunahunna min al-ghiba. Mutane uku magana a kansu magabata ba sa ɗaukan su daga cikin giba. Yace al-imamul ja'ir, azzalimin shugaba, azzalimin shugaba, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba shi jagoranci kowane iri ne, babba ko ƙarami, ya ci amanar mutanensa, to wannan fallasa shi ba giba ba ne, bayyana cin amanarsa ba giba ba ce, ya zama masa wa'azi, ya zama masa izina. Sannan al-mubtadi, da ɗan bid'a da yake tara mutane yake kiransu akan bid'arsa, sannan da al-fasiqul mujahiru bi bid'ati. Dole suna cikin waɗanda ba a ɗaukan magana a kansu da fito da ɓarnarsu a matsayin giba. Saboda mai? Saboda abubuwansu sun fito fili su dama, ba abubuwa ne da suke ɓoye tsakaninsu da Allah.